Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku. Bidiyon da za mu kalla yanzu na wani babban malami ne a ƙasar Ghana, inda yake jawo hankali dangane da abin da ya shafi zamantakewa na ainihin mu'amala na auratayya da kuma mu'amala na ainihin rayuwa gaba ɗaya. Inda yake jawo hankalin mutane dangane da mahimmancin uwa da kuma ɓangare kuma na ainihin mata, inda yake bayani a rayuwa mace ɗaya ce kaɗai tallin tal za ta iya rufa maka asiri a duniya. Bayan wannan macen to kuma bai ga wata ba. To amma kuma dai menene, ku biyo ni ku ji yanda shi wannan bawan Allah ya jawo hankalin al'umma tare kuma da ainihin faɗakar da mu ga wannan.
Alhamdulillah, babu wata matan da ta isa ta rufa wa mijinta asiri a duniya in ban da mace guda ɗaya, ma'aifiyarka. Ita kaɗai ne wanda ta isa ta rufa maka asiri. Malam, sawa'an matanka ke dafa maka abinci ka ci kyauta, ba rufin asiri ba ne. A'a, ita ke saya maka suturan sakawa, malam, ba rufin asiri ba ne. A'a, walau ma ita ke biyan kuɗin makarantar yaranka, ba rufin asiri ba ne. Mace ɗaya ta isa ta rufa wa mijinta asiri, ita ce ma'aifiyanka. An yi wani malami, babban malami ne da ake ji da shi gari. A kwan a tashi sai ma'aifiyarsa ta kwan babu. Malam sai ya shiga kuryan daki yana kuka, sai matansa ta biyo sa ta ce, "Malam, ai ka sa mu kunya, ba ku kuka yi fatawa ba, kuka ce in an mutu ba a kuka ba, har ma kuka tabbatar muna da hadisin Ummul Khati'a radiyallahu anha kalat akhadha alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alla nana, manzon Allah ya riki alkawali a gare mu cewa mu ba za mu yi kukan mutuwa ba, ba ku kuka gani kuka karanta mana ba? Malam, ka sa ni kunya." Sai malam ya ce, "Matana, ki bari, ai wa'azin ga da nike yi garin ga suna jin daɗinsa, ba ni ba ne, ma'aifiyata ce. Saboda ban isa in yi wa'azi ba sai na kwankwadi ruwan giya na yi tilis lokacin ayoyin ke saukowa. Ma'aifiyata kuma ke so mini ruwan giyan har ta mutu, wani bai taba jin maganan ga waje ba. Yau asirina ya tonu." Sai matan ta ce, "Haba, wannan kuma ai bai taka kara ya karye ba, ni ma na iya." Yanzu dai matan ke sawo masa giya. Kun san ko mutanen da suna ganin kiman malami, dai da butan malam ma ba kowa ke ɗauka ba, giyan kuma cikin butan ake sawowa. Malam ya zo ya saya cikin jama'an, ya yi wazi, ya wazi, sai ya kwankwada, an zata ruwa ke ciki. A kwan a tashi sai aka yi wa malam albishirin an bashi mata, har ma za a daura aure. Sai uwar gida ta ce, "Malam, wani irin rufin asiri kake bukatan na yi ma wanda ban yi ma ba? Malam, aure kuma za a yi a kara?" To a yi dai mu gani. An daura aure, malam ya zo tsakiyan jama'a yana wa'azi, sai uwar gida ta yi saukar dirar mikiya cikin jama'a, ta ce, "Jama'a, kun san matsayina a wurin Allah, a wurin malam?" Sai aka ce, "Eh, ke ce uwar gida." Sai ta ce, "Yau ina mai tabbatar muku malaminku babban mashayin giya ne." Sai aka yi salati. Don ku tabbatar da mashayin giya ne, sai ta figi butan malam za ta zubar da giya kasa, duniya su gama da malam. Ina ruwan ya sattara lu'uyub. Innama amruhu iza arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Sai Allah ya tayani ruwan giyan, sai ya dawo madara fari far. Tana zubawa sai gashi nan madaran nono, malam. Sai mutane suka yi kuwa. Sai malam ya ce, "Ai na gaya miki, Babu macen da ta isa ta rufa wa mijinta asiri in ban da mata ɗaya, ita ce jatumarka. Yasa iyaye maza, ina fatan idan kunni ya ji, gangan jiki ya tsira. Allah ya muna jagora. In kun kara ku kara. Yasa wa ila waqtil akhar yaf'alu Allahu ma yasha. Karamin almajirin nan naku, shehun zamani, ke kira zuwa ga Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.